Duk wanda yake fama da matsala ta ƙarancin maniyyi ko tsinkewar maniyyi, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan fa'ida, insha Allahu subhanahu wa ta'ala, ko da matsalar ta jawo masa rashin haihuwa, zai samu waraka kuma zai samu rabo bi iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza waɗanda suke fama da matsaloli na ɓangaren haihuwa, musamman ɓangaren da ya shafi mani, wanda da wannan ne ake samun haihuwa. Dukkan lafiyar ɗa namiji, idan sperm ɗin shi ba shi da kyau, to ba zai samu haihuwa ba. To da kwai 'yan uwa waɗanda suke fama da ƙarancinsa, ko kuma sperm ɗin idan aka auna za a ce yawansa bai kai yawan da ake buƙata ba, ko kuma a ce waɗanda suke da rai ba su da yawa, matattu sun fi yawa, ko kuma a ce yanda ake buƙatar fasalinsu, fasalin naka sun saɓa da yanda ake buƙata, ko kuma ƙarfinsu yanda ake buƙatar movement ɗinsu lokacin da ka fitar da su, ya zamana a ce suna fita da ƙarfi, suna da gudu sosai, to sai a samu wasu ba su da gudu, wasu yanda ake so su tafi ba haka suke tafiya ba. Duk ire-iren waɗannan matsaloli suna jawo namiji ya ɗau lokaci kafin ya samu rabo, wani ma baya iya samun rabo da wannan matsala. To a yau insha Allah wannan fa'ida, duk wanda yake ɗaya daga cikinsu masu fama da wannan matsala kenan ta matsalar sperm, ya yi ƙoƙari ya haɗa wannan ya yi amfani da ita, biiznillahi ta'ala za a dace kuma za a samu waraka. Abubuwa guda biyu kake buƙata. Abu na farko shine hulba, sannan abu na biyu shine laus. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da kake buƙata. Dukansu kuma ana samun su a Islamic chemist, laus da kuma 'ya'yan hulba. Da farko idan aka samo laus, za a dake shi. Bayan an dake shi, yana da ɗan maiƙo haka, ba zai daku ya gari sosai ba. In aka daka shi sai a ɗan shanya shi. Idan ya ɗan sha iska sai a sake daka shi. Idan ya zama gari za a tankaɗe, sai a ɗebi kamar cokali 10. Sannan hulba a samo 'ya'yan a daka sosai. In ya daku sai a ɗebi kamar cokali 3, sai a haɗe su guri guda. Bayan an haɗe su guri guda, sai a riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, teaspoon, ana zuba a madara ta ruwa, ko a sha a yogurt, ko a sha a nono wanda ba shi da tsami. Za ka sha da safe, sannan za ka sha da yamma. Amma duk lokacin da za ka yi amfani da shi sai ka ci abinci. Sannan yar taƙaitacciyar shawara, idan mutum yana fama da ƙarancin sperm ko tsinkewar sperm kuma yake buƙatar ko ƙoƙarin ya samu haihuwa, a lokacin da kake amfani da wannan magani, idan a ce duk bayan yau in ka sadu da iyali gobe kana iya saduwa da su, ka yi ƙoƙari in ka sadu da iyali yau ka ɗau kwana 3. In za ka iya jurewa ka ɗau tsawon sati ma guda kafin ka kusanci iyali. Wannan zai ƙara baka damar samun lafiyayye da kuma cikakken mani, wanda da shi ne idan ka kusanci iyali insha Allahu sai a dace kaga an samu rabo. Saboda haka yan uwa, wannan yar takaitacciyar shawara ce insha Allahu, kuma in aka yi amfani da maganin da kuma wannan shawara za a samu rabo kuma za a samu waraka. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya ziyartar shafinmu kai tsaye a www.maijalalaini.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.